Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya sanar da tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 da ƙuri'u miliyan 8,794,726. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ne ke biye masa da ƙuri'u miliyan 6,984,520, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Mr. Peter Obi wanda ya samu ƙuri'u miliyan 6,101,533. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne ya zo na huɗu da ƙuri'u miliyan 1,496,687. Idan wato kuma mutumin da ya yi nasara Bola Tinubu ya isa ɗakin taro na tattara sakamakon zaɓe domin karɓar shaidar lashe zaɓe. Kusan za a iya cewa wannan ne sakamakon zaɓen da ya fi kowanne ɗaukar dogon lokaci kafin a sanar da shi a baya-bayan nan sakamakon dalilai da yawa. Jam'iyyun adawa na PDP da Labour sun ce ba za su karɓi sakamakon ba bisa zargin tafka maguɗi a mazaɓu da dama, inda kuma suka ce za su garzaya kotu. To nan ma shugaban hukumar zaɓen ƙasar nan INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da cewa a Laraban nan a matsayin wato ya miƙa satifiket ɗin lashe zaɓe ga Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC da mataimakinsa Kashim Shettima. Nasarar Bola Tinubu a zaɓen na zuwa ne bayan lashe fiye da kaso 25 na ƙuri'un da aka kada a jihohin ƙasar nan 30 a yayin zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Jerin jihohin da Tinubu ya lashe a zaɓen shugaban ƙasar sun hada da jihar Rivers da Borno da Jigawa da Zamfara da Benue da jihar Kogi, baya ga Kwara da Niger da kuma Osun, kana Ekiti da Ondo da Oyo da jihar Ogun. A ɓangare guda kuma Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya lashe zaɓen a jihohin Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna, baya ga Gombe da Yobe da Bauchi da kuma Adamawa, kana Taraba. Sauran jihohin da ya lashe zaɓen sun hada da Osun da Akwa Ibom da kuma Bayelsa. A ɓangare guda kuma Peter Obi ya lashe jihohin Edo da Cross River da Delta da Lagos da Abuja fadar gwamnatin ƙasar nan, kana Filato da Imo da Ebonyi da Nasarawa da Anambra da Abia da kuma Enugu. A ɓangare guda kuma Rabiu Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya lashe jihar Kano ne kaɗai, ko da yake ya sami ƙuri'u a wasu jihohin. To nan ma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta yi godiya ga al'ummar ƙasar nan, wato al'ummar Najeriya, saboda zaɓar ɗan takararta Bola Tinubu a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Tinubu da ake gani a matsayin gogaggen ɗan siyasa wanda kuma ke da shekaru 70 ya samu ƙuri'u kusan miliyan 9. Rabon da a yi fafata mai zafi a zaɓen ƙasar nan shine tun a lokacin da Najeriya ta dawo mulkin demokradiyya a shekarar 1999. Mun gode wa Najeriya saboda zaɓar Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, a cewar jam'iyyar a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter. To shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu murna, yana mai cewa shine mutumin da ya fi dacewa da aikin. Yanzu zan yi aiki tare da shi da tawagarsa domin tabbatar da miƙa mulki a cikin tsari, a cewar shugaban a wata sanarwa. Jam'iyyun adawa sun yi ta cece kuce akan nasarar da Mr. Tinubu ya samu, inda suka buƙaci da a sake gudanar da zaɓe. Wa'adin mulkin shugaba Muhammadu Buhari karo na biyu na dab da ƙarewa. Buhari ya ce duk da cewa an samu 'yan kurakurai a gudanar da zaɓen, amma ya ce ko shakka babu zaɓen ya kasance sahihi. Ya ce duk wanda bai yarda da sakamakon zaɓen ba zai iya zuwa kotu ba tare da tayar da fitina ba. To nan ma ƙungiyar dattawan yammacin Afirka ta yaba wa 'yan Najeriya a bisa jajircewarsu lokacin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ranar Asabar, inda ta buƙaci 'yan siyasa da su guji yin kalaman da za su iya harzuka al'umma. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Talata. Shugaban tawagar da ƙungiyar ta tura Najeriya domin sanya idanu a zaɓen zuwa kuma tsohon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama da tsohon shugaba Goodluck Jonathan sun buƙaci 'yan siyasa da jam'iyyu da kuma magoya baya da su kai zuciya nesa ta hanyar samawa zaman lafiya wuri.
Ƙungiyar ta kuma buƙace su da su bi hanyoyi da suka kamata wajen bin haƙƙoƙinsu. A cewar ƙungiyar, a don haka muke yin kira a gare ku da ku guji yin abubuwa da za su tayar da rikici a wannan lokaci domin kar su jefa ƙasar a cikin wani yanayi na rashin zaman lafiya. To shi ma shugaba Bazoum Muhammad na Jamhuriyar Nijar ya taya sabon zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu murnar cin zaɓe da aka gudanar a ranar Asabar. Shugaba Bazoum ya bayyana haka ne a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda ya ce yana taya 'yan Najeriya murna bisa wannan nasara da kuma jajircewarsu wajen tabbatar da ci gaban dimokuraɗiyya. Ya ce nasarar ba ta Najeriya kaɗai ba ce, amma ga ilahirin nahiyar Afirka. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kwatanta zababben shugaban ƙasa da aka zaɓa Bola Ahmed Tinubu a matsayin ɗan kishin dimokuraɗiyya. Gwamna Ganduje ya bayyana haka ne a yayin taya Tinubu murnar lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya yi a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai ga gwamnan Abba Anwar ya fitar, Ganduje ya yaba da irin jajircewar Tinubu da kuma na sauran mutane da suka tsaya wajen ganin sun cimma nasara. Bola Ahmed Tinubu jajirtaccen mutum ne da ke son ci gaban ƙasa da kuma al'umma saboda irin ayyuka da ya yi a faɗin ƙasar nan, a cewar Gwamna Ganduje. Ganduje ya ce jajircewar da Tinubu ya yi na tsawon shekaru wajen ganin tabbatuwar dimokuraɗiyya a Najeriya shi ya sa suka ga ya dace ya mulki ƙasar nan. Ya tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa zababben shugaban ƙasar zai yi aiki tuƙuru wajen ganin ya shawo kan matsaloli da Najeriya ke fuskanta. Gwamna Ganduje ya kuma yaba wa mambobin jam'iyyarsu da kuma dukkanin waɗanda suka jajirce wajen samun wannan nasara. To shi ma zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen yin aiki tare a wani jawabi da ya gabatar wa magoya bayansa bayan sanar da shi a matsayin wanda ya samu nasarar zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar. Tsohon gwamnan na Lagos ya ce yana son ya yi aiki tuƙuru wajen ci gaban Najeriya. Tinubu na jam'iyya mai mulki ta APC ya samu ƙuri'u kusan miliyan 9, inda ya doke sauran 'yan takara. Magoya bayan jam'iyyarsa na ta shagulgula a sassa daban-daban na Najeriya. Mr. Tinubu zai karɓi mulki daga hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda wa'adin mulkinsa karo na biyu ke dab da ƙarewa. To nan ma zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa al'ummar ƙasar nan tabbacin sadaukar da kansa ga hidimta wa jama'a iya ƙarfinsa. Ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar bayan da hukumar zaɓen ƙasar nan INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Gogaggen ɗan siyasar mai shekaru 70 ya kuma ya samu kaso 36 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda sakamakon da aka sanar a hukumance ya nuna. A jawabin nasa, zababben shugaban ƙasar ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa mulkinsa zai kawo zaman lafiya da haɗin kai da kuma ci gaba. Kuma nan gaba idan mutane suka duba ci gaban da suka samu, za su yi alfahari da kasancewarsu 'yan Najeriya. Ya yi alkawarin zama shugaba mai adalci da zai mutunta bukatun jama'a tare da yin ƙoƙari wajen gina Najeriya da kowa zai yi alfahari da ita. Ya ce, ina cikin farin ciki na zaɓata da kuka yi a matsayin shugaban ƙasa na 16 domin hidimta a jamhuriyarmu da muke ƙauna. Wannan wani lokaci ne na haskakawar kowane mutum da kuma ƙara tabbatar da dimokuraɗiyyarmu. Ina muku godiya. Tanan kuma jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta bi sahun jam'iyyun PDP da na LP ko Labour Party wajen kiran da a soke zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokoki da aka gudanar a ƙasar nan a ranar 25 ga watan Fabrairu. Jam'iyyar ta yi wannan kira ne a wata ganawa da manema labarai a ranar Talata, inda ta ce ya kamata a gudanar da sabon zaɓe a cikin gaggawa. Dole ne mu lura da cewa kowane irin hali ne ƙasarmu ke ciki, dole ne dukkanin shugabanni su ɗauki zaman lafiya da tsaron ƙasa a matsayin mafi muhimmanci. Ƙasarmu ta fi kowane mutum girma kuma tabbas tana da muhimmanci fiye da duk wata buƙata. Don ceto dimokuraɗiyya da ƙasarmu, 'yan Najeriya da sauran abokanan Najeriya bai kamata su amince da wannan sakamakon zaɓe na yanzu ba. Don haka muna kira Da a gaggauta dakatar da bayyana sakamakon zaɓe da kuma soke zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 a faɗin ƙasar nan. Ya kamata a gudanar da sabon zaɓe cikin gaggawa, a cewar shugaban jam'iyyar ta NNPP na ƙasa, Farfesa Rufai Alƙali. Jam'iyyar NNPP ta yi zarge-zarge da dama akan hukumar zaɓe mai zaman kanta akan yadda zaɓen ya gudana, ciki har da yadda hukumar INEC da gangan ta yi wa NNPP zagon ƙasa. To a nan shirin namu zai ɗan dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Gwamna Zulum ya kafa kwamitin binciken musabbabin tashin gobara a kasuwar Maiduguri. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya kafa wani babban kwamitin bincike mai mambobi 24 akan gobarar da ta tashi a kasuwar Monday Market a ranar Litinin a Maiduguri. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya ruwaito cewa wata gobara mai ban mamaki ta ƙone gaba ɗayan rukunin kasuwar a ranar Lahadi. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Alhaji Usman Shuwa ya fitar a ranar Talata. Shuwa ya ce kwamitin kuma zai ɗauki nauyin bayar da agajin gaggawa ga waɗanda gobarar ta shafa. Ya ce sharuɗan kwamitin sun haɗa da tantance musabbabin afkuwar gobarar nan take domin tantance da kuma tabbatar da ko akwai wasu mutane na musamman da ke da alhakin faruwar lamarin kai tsaye ko a fakaice. Kwamitin, a cewarsa, zai kuma duba irin girman gobarar da kuma ɓarnar da ta yi a gine-gine tare da tantance irin tallafin da za a baiwa waɗanda gobarar ta shafa. Haka kuma za a tantance ainihin adadin mutanen da suka yi asara tare da tabbatar da adadin dukiyoyin da kowanne daga cikinsu ya rasa a sanadiyar wannan gobara. Ƙasar Burkina Faso ta sanar da dakatar da aikin wasu mahaƙan ma'adinai fiye da 40 saboda barazanar tsaron da ke ci gaba da tsananta a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Burkina Faso na sahun ƙasashen yammacin nahiyar Afirka da ke fama da hare-haren ta'addanci tun shekarar 2015, wanda zuwa yanzu ya kashe mutane fiye da 10,000 baya ga tilasta wasu fiye da miliyan 2 tserewa daga matsugunansu. Mahukuntan yankin Boucle du Mouhoun da ke arewa maso yammacin Burkina Faso sun sanar da kulle mahaƙun ma'adinai 43 a wani yunkuri na daƙile tasirin 'yan ta'adda da kuma kare rayukan ma'aikatan da ke aiki a waɗannan gurare. Gwamnan yankin Bobo Perry Basinga ya ce mahaƙan za su ci gaba da kasancewa a rufe har zuwa lokacin da za a bayar da umarnin daidaituwar al'amura a yankin. A kalaminsa yayin sanarwar kulle mahaƙun, Gwamna Bobo Perry Basinga ya ce duk wanda aka samu da laifin ci gaba da aiki a mahaƙun kai tsaye za a tuhume shi da taimakawa ayyukan 'yan ta'adda. A nan kuma fadar Elysee ta sanar da cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron zai fara ziyarar kwanaki 5 a nahiyar Afirka tun daga ranar Laraban nan, inda zai sauka a Gabon, Angola, Congo da Congo Brazzaville. Macron na shirin halartar taron UNESCO a kan kare gandun daji, taron da zai gudana a Libreville, babban birnin Gabon. Shugaban ya kuma shirya buɗe sabon ofishin jakadancin Faransa a birnin. A Angola kuma, babban batun da za a tattauna shine haɗin gwiwa a fannin noma. Hakan ya kamata ya ƙara samar da tsaro na ƙasa da kuma taimaka manoma a can domin shiryawa akan sauyin yanayi. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ana sa ran za a mayar da hankali akan ƙulla alaƙa da Faransa.
Ziyarar ta Macron zuwa Afirka na zuwa ne a daidai lokacin da Faransa, a matsayinta na mai mulkin mallaka, ke fuskantar matsin lamba a ƙasashen Afirka da dama. Nan kuma akalla mutane 36 ne suka mutu a yayin da wasu 66 suka jikkata a wani hadarin jiragen ƙasa da ya faru a birnin Larissa na Girka da tsakar daren ranar Talata, ko da yake da dama daga cikin fasinjojin sun samu tsira da rayukansu. Rahotanni sun bayyana cewa jiragen biyu sun yi taho gama ne da tsakar daren Talata a yayin da suka ritsa da wata mota ta daban da ke kan hanya, wato da ke kan hanyarta, wacce ta ƙone kurmus ɗauke da fasinja. Masu aikin ceto sun yi nasarar kaiwa yankin da hadarin ya afku sa'o'i kusan 5 bayan faruwarsa, inda suka iya nasarar zakulo masu sauran numfashi a ciki. Tuni dai jami'an tsaro suka kame daraktan tashar jiragen ƙasa, dattijo mai shekaru 59, wanda aka alakanta hadarin da kuskurensa. Bayanai sun ce kowane lokaci daga yanzu ne za a sanar da hukuncin da za a yi wa dattijan wanda ke kula da aikin bayar da hannu a tashar jiragen ƙasa, wacce ke da alhakin kulawa da layukan dogon da hadarin ya faru a kansu. Daga fagen wasanni kuma, Paul Pogba ya fara bugawa Juventus wasa a karon farko a ranar Talata bayan da ya shiga karawar da ta doke Torino. Juventus ta ci Torino da ci 4-2 a wasan mako na 24 a gasar Serie A da suka fafata a Turin. Dan ƙwallon tawagar Faransa ya shiga wasan na hamayya na 'yan birnin Turin a minti na 68, wanda ya canji Enzo Barrenechea a lokacin suna ci 2-2. Mintuna 3 a tsakani Bremer ya ci wa Juventus ƙwallo ta uku. Babban wasan na ƙarshe da Pogba ya yi shine a Manchester United a Premier League a cikin watan Afrilun shekarar 2022. Ya ji rauni tun akan hutu a wasan da Liverpool ta ci su da ci 4-0 a bara. Ya sake komawa Juventus ne tun kan fara kakar bana, amma ya ji rauni a watan Yulin shekarar 2022. Bayan da Pogba ya koma Juventus, magoya baya sun yi farin ciki da fatan zai mayar da ƙungiyar akan ganiyarta kamar yadda ya yi a baya. Nan kuma Manchester City ta je ta ci Bristol City ci 3-0 a wasan zagaye na biyar na FA Cup a ranar Talata, ta kuma kai dab da kusa da na ƙarshe. Phil Foden ya ci biyu da kuma Kevin De Bruyne ya zira ta uku a ragar ƙungiyar da ke buga Championship a fafatawar da suka yi a Ashton Gate. Ƙungiyar da Pep Guardiola ke jan ragamata ta ci wasanni 11 a waje a jere a FA Cup, wacce ke fatan ɗaukar na bana kuma na bakwai a jimla. Za a ci gaba da wasannin zagaye na biyar a ranar Laraban nan. Southampton za ta kara da Grimsby Town, a yayin da Burnley da Fleetwood Town za su haɗu. Manchester United da West Ham United za su haɗu, a kuma Sheffield United za ta haɗu da Tottenham. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku so, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.